Za ka yi in ka ce in zo don manzon Allah, to ka gama da ni, za ka
You dey save for your phone. You no get space now.
Domin yana da wani matsayi a wajen Allah wanda ƙaunar da take tsakaninsa da Allah ta sanya duk zuciyar da take ƙaunar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam
alaihi wa sallama ba za ta shiga wuta ba. Amma saƙon da nake da shi gajere ne, saboda ban ma zo da niyan zance wani abu ba, amma saboda yanayin da muke ciki dole ne in aika saƙo zuwa ga zukatanku. Saƙon kuwa shine, wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya aiko shi ne don ya tara wani taro da zai jagoranta a ranar tashin kiyama. Taron nan ya zamana cewa babu taro irin nashi a ranar tashin kiyama. Waɗanda suke kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wajen tara taro kiyama, wanda yake da izinin ya fara kullu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai ga Annabi Musa yana riƙe da al'arshi, sai in kasa ganewa, sai in kasa ganewa, shin ya riga ni fitowa ne ko kuwa an yafe masa fitowar saboda abin da ya faru a duniya lokacin da aka yi masa sa'ika? Kun sa Alkur'ani ya ce Annabi Musa ya ce wa Allah: "Arini anzur ilaika." Qala: "Lan tarani, walakin unzur ila aljabali, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani." Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka fa karra Musa sa'ida. To shin wannan ya ishe shi ne aka yi tashin kiyama ba tare da ya sake mutuwa an yi masa tashin kiyama ba, ko kuwa ya riga ni fitowa? To sai manzon Allah ya ce, to sai in ga ana bujiro da al'ummomi, sai aka ɗauko wani taro mai girma, sai na ɗauka al'umma ta ce, sai aka ce a'a, wannan al'ummar Annabi Musa ce. Sannan kuma sai aka sake samun wani taron, sai na ce ko wannan al'umma ta ce, sai aka ce a'a, wannan al'ummar Annabi Isa ne. To shi taron manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi.
Kasancewarsa babu wani mahalicci da zai iya tara taro irin nashi, babu wani mahalicci da zai tashi ranar tashin kiyama ya zo da taro irin nashi. Waɗanda suka san wannan suna ta ƙoƙari sai sun watsa taron musulunci. Dare da rana suke aiki, suna so musulmi ya zo wucewa ya ga taron musulunci ya yi tsaki, suna so musulmi ya zagi taron musulunci, suna so musulmi ya ce taron musuluncin nan ba namu ba ne, suna so musulmi ya ce shi ba ruwan shi da wancan masallacin, suna so musulmi ya ce Allah baya tare da waɗancan musulman. Wannan ba yau aka fara ba, an fara shi ne lokacin manzon Allah yana da rai, ba a gama wahayi ba, ba a daina saukar da Alkur'ani ba. Wata rana wani Bayahuje ya wuce ya ga taron sahabbai waɗanda da ba sa magana da juna, waɗanda da suka kashe junansu, suke kashe junansu, waɗanda wani daga cikinsu ya kashe baban wani, waɗanda wani daga cikinsu ya kashe wan wani, amma yanzu ga su sun zama tsintsiya maɗaurinki nawa?
Ɗaya.
Ɗaya. Duka manzon Allah ya ɗaure su guri guda, sun zama ibadullahi ikhwana.
Sun zama bayin Allah, ‘yan uwan juna. Wannan Bayarabe sunan shi Shas. Sai ya tafi, da ya koma gida sai ya yi tunani, ya ce akwai abin da ya kamata in yi akan wannan abu. Bai kamata in haƙura a ce mutumin nan ya zo yana haɗa kan mabiyansa sun zama mutane ɗaya tak. Wannan taron bala'i ne a gare ni. A matsayin shi na Bayahude, ya ce wannan taron bala'i ne a gare ni, kuma duk yadda za a yi in watsa taron nan sai na watsa shi. Don haka sai je hayan wani yaro, ya ce ka je ka musulunta, ka shiga cikinsu. Idan ka shiga cikinsu, kullum aka taru aka nutsu, sai ka ɗauko musu labarin tarihin yaƙin da aka yi a baya lokacin da suke kashe junansu, saboda su tuna wannan, ya zamana cewa ko shaidan ya zo nan iya abin da zai mana kenan. Wallahi ko ya hana mu nutsuwa. Ina fata ana fahimta.
Na'am. Na'am, Shehu.
Da haka sai wannan yaro aka ba shi kuɗi da kayan aiki, ya kama aiki, ya je musulunta, ya je ya zauna a cikin sahabbai. Yau ya tuna musu yaƙi kaza, gobe ya tuna musu rigimar da aka yi, jiya ya tuna musu wani abu da aka yi wa wani, shekaran jiya ya tuna wani. Tun baya tasiri a zuciyarsu har abin ya zo ya fara mai ya fara yin tasiri, har suka fara canjin yawu, har aka yi kusan a ɗau makami sahabbai su kashe kansu.
Wayyazu billah.
Sai Allah daga saman bakwai sai ya aiko, ya sauko da wahayi cewa ya ayyuhal ladhina amanu in tuti'u fariqan minal ladhina utul kitaba yaruddukum.
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Wa kaifa takfuruna?
وكيف تكفرون بالله.
Wa kaifa takfuruna wa kuntum tutla alaykum ayatullahi.
وكيف تكفرون وكنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Wa man ya'tasim
ومن يعتصم بالله فقد هدي
mustaqim.
إلى صراط مستقيم.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. In kuka bi wasu daga cikin waɗanda aka ba su littafi, to za su mayar da ku kafirai.
Na'am.
Wane kafirci ne ake gargaɗin su a nan? Shine rabuwar kai, ba rashin sallah ba, ba rashin karanta Qur'ani ba, ba rashin azumi ba, a'a, rabuwar kai ta inda za ka ga ana gina masallaci, idan aka ce maka wannan ginin ko gashi ya yi kyau, aka ce ai masallaci ne, ce alhamdulillah. Sai aka ce maka amma na yan kaza ne, aikin banza.
Allahu Akbar.
Yana faruwa ko baya faruwa?
Yana faruwa. Abin da ake ciki.
Ba wai malam.
Wannan shine abin da za mu yi ƙoƙari mu kawar in muna ƙaunar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zamana cewa idan wannan ya ɗauki hanya kaza yana ganin za ta kai shi aljanna, ni kuma sai ya zama na ɗauki ɗaya hanyar ina ganin za ta kai ni aljanna, wancan kuma ya ɗauki ɗaya hanyar yana ganin za ta kai shi aljanna, to kamata ya yi mu yi haƙuri da junanmu, mu bari idan mun je lahiran Allah ya zaɓa. Kuma shi Allahn yana da ƙarfi, yana da iko, ya isa Ya ce, to dukkan ku saboda kuna ƙaunar manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
duk da cewa wannan ya bi hanyar shehiwa ne, wannan ya bi hanyar ɗariƙarwa ne, wannan ya bi ƙungiyarwa ne, wannan ya yi kaza, amma tun da ba ku kashe junanku ba, tun da ba ku zagi junanku ba, duka na karɓi aikinku, ku zo ku shiga aljanna.
Allahu Akbar.
Allah yana da ikon yayi haka.
Sosai. Wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Kuma babu wanda ya isa ya hana wannan.
Babu.
Saboda haka yaya za mu ɗauki aikin Allah a hannunmu mu zo muna yi?
Matan can.
Aikin da yake gabanmu ba shi muke yi ba. Aikin da yake gabanmu ba shi muke yi ba. Hatta nutsuwa irin ta wuraren taron addini, in ka zo tarurrukanmu sai ka samu babu. Ana karanta Alkur'ani, wannan yana can kaza, yana yin kaza, wannan yana kokuwa da kwalban Fanta, wannan yana kaza da kaza. Nutsuwan nan da ake nema babu ita. Kaga ashe kenan dole mu dawo mu lura da wani abu guda. Yanzu a jihar Niger, a wurare da dama ana ta kashe mutane. A jihar Zamfara ana ta kashe mutane. A jihar Kaduna ana ta kashe mutane. A jihar Sokoto ana ta kashe mutane. Waɗannan wurare da ake kashe-kashen nan, ina fata ana fahimta, waɗannan wurare da ake kashe-kashen nan, wane ne yake ɗauke da makami yake yin kashe-kashen nan ne?
Musulmai.
Musulmai. Suwa ake kashewa?
Musulmai.
To don Allah, wannan yanayi bai kai mu bar komai mu zauna mu tattauna wayya za a yi a daina zubar da jinin nan ba? Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'aninsa, kashe rai ɗaya kamanta da duniyan nan ne. Amma ana kashewa ba mu damu ba. Ba ma sai mu tsaya muna yin abin da ba shi ne aikinmu ba. Abin da zai nuna maka ayoyin nan da suka sauka, abin da suke nufi shine ba a son mu kafirce, mu zama masu kashe junanmu, masu faɗa da junanmu. Shine a gaba Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, kada ku rarraba. Igiyar Allah, zance mafi inganci, duk da akwai zantuntuka da yawa, igiyar Allah ita ce la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Muhammadun Rasulullah Sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka lura da wani abu guda. Babban abin da makamin da aka fara amfani da shi, aka fara kwantar da musulmi ana yanka shi da sunan Boko Haram, yana cewa la ilaha illallahu, ana yin kabbara ana yanka shi da sunan Boko Haram. Babban makamin da aka fara aka yi amfani da shi shine rusa tsinka hablullahi, keta alfarmar hablullahi, keta alfarmar la ilaha illallahu. Mutum ya ce la ilaha illallahu, ka ce la ilaha illallahu nasa jabuce, kai baka karɓa ba. Shine abin da Boko Haram suke amfani da shi, su zo masallaci su kashe mutane saboda ba su yadda da me ba, la ilaha illallahu. Wannan mutanen sun ce mara kyau ne. Saboda haka yana da hatsari mu ci gaba a yanda muke muna jifan junanmu da kalmomin kafirci, munafunci, fasikanci, shirka, bid'a da sauransu. Shine zai halatta jininmu, mu da kanmu mu dinga yi wa abokanan gaba su su yi wahala su kasa cin nasara a kai, mu sai mu zo mu musu a kyauta. Yau kashe-kashen nan da muke, kashe-kashen nan da muke kashe kanmu a North East ya faru ne saboda ba mu san abin da ya kamata mu yi ba. Yau waɗanda ba musulmai ba In ka ba su dama, iya wulaƙancin da za marayu marasa gata, 'yan gudun hijira, su sanya mana talauci mai tsanani. Ka ga mabarata kullum karuwa suke yi. Iya abin da za su iya mana kenan: su ƙona tattalin arzikinmu, su ƙona garuruwanmu, su ƙona gonakinmu, su ƙona shagunanmu, su mayar da matasanmu 'yan ƙwaya. Iya bala'in da za su iya mana kenan. Amma yau suna daga nesa, mu muke yin wannan da hannunmu. Mu muke garkuwa da 'ya'yanmu da dattawanmu da matanmu, a ɗebe su a kai su jeji, a ɗebi yara ƙanana a kai su jeji, a ɗebi mata a kai su jeji, a yi tsiya da su, a karɓi kuɗi, a kore shanu, a mayar da wayanda suke da shanun matalauta, a tsare gonaki, a hana zuwa noma. Iya abin da za a iya mana kenan. Yau gashi nan muna yi da kawunanmu. Saboda me? Saboda mun bari kafirai sun yi amfani da algasul fikiri, sun yaƙi kwakwalenmu. Mun ɗauka cewa duniya ba za ta zauna lafiya ba sai ran da kai salati irin nawa. Duniya ba za ta zauna lafiya ba sai ran da kai sallah irin tawa. Duniya ba za ta zauna lafiya ba sai ran da kai karatu irin nawa. Kuma ba zai yiwu ba, ba a taɓa yi ba. Tun da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bar duniya, an samu saɓani tsakanin sahabbai akan mas'aloli na siyasa, mas'aloli na aƙida, mas'aloli da suka shafi a furu'a.
Allahu alaihi wasallam.
Amma mafi yawan mas'aloli na imani, na aƙida, in an ce aƙida, ka daina yadda ana raba maka biyu tsakaninsu da imani. Yana da rukunai guda shidda. Wannan ittifaƙin duniyar musulmi ne. Aƙida abubuwa shida ne: yadda da Allah, da mala'iku, da littattafai, da ranar ƙarshe, da manzanni, da ƙaddara. Waɗannan su ne aƙida. Tun da duniya take ake saɓani. Tun da manzon Allah sallallahu alaihi sallama ya tafi ake ta saɓani akan ba waɗannan guda shiddan ba, amma abin da yake rataye da su. Ina fata ana fahimta. Misali, manzannin nan guda nawa ne? An yi saɓani a kai. Annabawa guda nawa ne? An yi saɓani a kai. Me bambanci tsakanin annabi da manzo? An yi saɓani a kai. Littattafan nan guda nawa ne? An yi saɓani a kai. Kai, Alƙur'ani ga baki ɗayansa, in ka zo ka samu yadda wannan yake karantawa ya saba wa ke cikinsu, suka je suka dinga yada musulunci. Za ka iya cewa da ni, ai an taɓa samun inda suka yi rigima a tsakaninsu, suka yi raddi ma junansu, suka yi muƙabala ma junansu. To ka je ka koma zuruf ɗin da ya sa suka yi haka, yanayin da ya sa suka yi haka, kuma da sakamakon da ya biyo bayan haka. Duk wayannan rudud ɗin da kake kafa hujja da su, da jayayya da kake kafa hujja da su, su suka tsayar da tafiyar musulunci da ya kai cikin Turai. Ya tsaya a Spain, bai mamaye Turai ba, har ma aka dawo da shi baya, aka kori musulunci daga Spain. Shi ya tsayar da tafiyar musulunci da aka kai India, lokacin ba a yanki Pakistan daga ciki ba, aka tsayar da tafiyar musulunci saboda jayayya. Shi ya kawo duk inda ka ga musulunci ya fara tafiya ya tsaya, abin da ya jawo tsayawarsa shine wasu sun tsaya suna jayayya. Abin da ya faru kenan har aka dinga koro shi baya. To yanzu maganar da ake yi, maganar ita ce social issues ɗinmu, matsalolin talauci da ke cikinmu, matsalolin rashin tarbiyya da ke cikinmu.
Matsalolin rashin tunani da ke cikinmu. Yanzu idan da za ka ɗauki bidiyo ka sa a can wajen, ka ga abin da ake yi a can, za ka ce bai da alaƙa da wannan taron. Ana karatun addini, ba su san cewa ya kamata su nutsu a wajen addinin ba, suna rigima, suna hayaniya a wajen. Wannan me yake nuna maka? Tarbiya ta yi ƙasa. Ka je duk inda taron mu yake, kowane irin taro ne namu, ka ɗauke mu ɗaiɗaikunmu, ka ga menene yake tafiya ne a cikinmu, za ka ga cewa tarbiya ta lalace. Rashin tarbiyan nan kuma ba mu ɗauka cewa aikinmu ne. Mu ɗauki matsalar da take tsakaninmu ta bambanci tsakanin tasawuf da rashin tasawuf a cikin gida na ahli sunna. Mu ɗauki wannan saɓanin, mu duba mu gani menene manshe ɗinsa. Mansha ɗinsa shine an samu ahli sunna waɗanda suke suna ganin cewa ya kamata a mai da hankali kan tarbiyya, musamman tarbiyyar zuciya. Wannan shine tasawuf. A samu waɗanda za su yi tarbiyyar zukata, tunda su annabawa gaba ɗaya, in ka ɗauka daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na farko ko na ƙarshe ko duka biyu.
La ilaha illallah. Annabi.
Ka san shi kaɗai ne zai iya ɗaukan wannan.
Sosai kam. Wa minka.
Shine annabi na farko, shine na ƙarshe, shine duka biyu.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Da saka da alkhairi.
Shine ma'anan cewa da aka tambaye shi mata kunta nabiyan ko rasulan a wata riwaya, sai ya ce kuntu nabiyan wa Adamu baina tini wal ma'i.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Rasulun min al-maula wa Adamu lam
An bani annabta tun Annabi Adamu yana tsakanin ƙasa da ruwa, ba a busa masa rai ba. Wannan kuma in aka ce za mu yi magana a kai, za mu ɗauki lokaci. Amma ina ce maka abin da ya kawo tasawuf shine an samu malamai da suka ga cewa ya kamata su ɗauki hanya ta tarbiyyar zukatan mutane, domin mutane su cika zuciyarsu da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wacce za ta haifar da ƙaunar bil'adama, wacce za ta haifar da biyayya ga Allah maɗaukakin sarki. Don haka suka samar da hanyar da ake kiranta tasawuf. To, daga cikin hanyar tasawuf ɗin nan akwai abin da ake kira tarbiyya. Me ya faru yanzu? Sai aka tsaya waɗanda ɓangaren ahalus sunna da ba su yarda da tasawuf ba, su kuma sun fi damuwa da kafa dalili akan ayyuka. Duk aikin da za a yi, a samo dalili a kan shi. To sai aka bari maimakon waɗancan su mai da hankali wajen samo dalilai da zai sanya ƙarfafa tarbiyya, al'umma ta gyaru, sai suka dawo kuma suna neman dalili na yin rigima da waɗanda suka saba musu a hanyar tarbiyya. Shine wayanda suke tasawuf. Sufaye kuma shedan ya yi amfani da hujumin da wa'yancan suke musu, sai ya sa su kuma su waiwaya, su bar maganar tarbiyya, su koma mai da martani ga waɗancan. Ban sani ba ko kana fahimtar abin da nake.
Mun gane shi.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
To yanzu mafita ita ce sufaye su dawo kan turbar sufanci.
Sosai sosai shehu.
Su dawo kan turbar sufanci, su daina waiwayawa suna ba da ansa ga wanda ya saba musu. Daman daga cikin ka'idar tasawuf akwai kawar da kai daga wanda yake munkir ne shi akan tasawuf, Kada a maida hankali a kan shi.
Allah kawai.
Kada kuma a maida masa martani, kada a ji haushinsa, saboda akwai ka'ida ta farko ta tasawuf, shine a samu ikhlasi.
Na'am. Shehu.
Ya zama dan Allah kake yin sufancin. Shi kuma ikhlasi, sufaye sun yadda da cewa baya zama ikhlasi sai ran da ya daidaita abu biyu guri guda, ya daidaita zammi da madahi guri guda, da wanda ya zage ka da wanda ya yabe ka duk ɗaya ne kai a wajenka, saboda kai sufi ne, kana da ikhlasi, ba dan yabo kake yi ba kuma ba dan zargi ba. Ba ruwanka da mai zagin ka, ba wanda kuma zaka saurara dan ya yabe ka.
Dukkan su ɗaya ne.
Dan kai ka fi so a yabi mutum ɗaya a duniya.
Annabi Muhammadu.
Dan Muhammadu.
Taki sahaba mata haɓar.
أي هدى بالأمر والنهي أحكمت إذا
Uddan li rusulillahi.
Allahu akbar.
Rasulullahi ajla wa adwa'u.
Annabi.
Ba haka bane?
Shehu.
So da haka kai damuwarka a yabi mutum ɗaya.
Annabi.
A yabi manzon Allah, ba a yabe ka ba. Ina fata ana fahimta. Saboda haka in an zage ka ma kana da abun Wa zakara.
الآخر. وذكر الله
Allah saka.
Kar ku yi rigima, kar ku tada hankali, kar ku yi hayaniya.
Shehu.
Mai tarbiya baya hayaniya. Ina kira ga shehunnai gaba ɗaya na wannan hanya ta tasawuf, ban kai in ba su shawara ba.
Afwan.
Amma na shiga ƙarƙashin ƙaunar Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina ba su haƙuri cewa don Allah su yi haƙuri, kada su dinga mai da martani.
Allah saka.
Abin da yake gabanmu yana da yawa. Babba daga ciki, muna so mu tashi tare da wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da shi, wa innaka la'ala khuluqin azim.
Azim.
Muna so mu koyi waɗannan halaye.
Insha Allah.
Babba daga cikin wannan halaye shine ƙaunan bil'adama, yafiya ga bil'adama, taimakawa bil'adama, damuwa da zuciyarka ya za a yi ka cika ta da abu biyu: ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma zikirin Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine ƙalubale da yake gaban sufaye. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala da ni da ku gaba ɗaya ya ba mu aljanna ba don mun cancanta ba.
Amin.
Ya ba mu aljanna ba don muna da aikin da zai kai mu aljanna ba.
Shine mai badawa.
Ya ba mu aljanna saboda muna da tauhidi kuma mun zo da san manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ba da